والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Shu'ara. Ya kamata za mu tashi aya ta 203, amma karanta muna ta 200. Kazalika salaknahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Allah ya ce wa kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin, haka muka sanya shi. Ibn Kathir ya ce kazalika salakna takdhiba wal kufra wal juhuda wal inad, haka muka sanya ka ƙaryatawa da kafirci, ko ya kasance Qur'ani suna ji ne, sai Allah ya sanya musu ƙaryatawa da kafircewa da shi a cikin zukatansu. Ai adkhalnahu fi qulubil mujrimina, muka shigar da shi a zukatan mujrimai. Yadda Qur'ani yake shiga suna ji, sun san shi ne daidai, haka kuma sai suka dinga ƙaryatawa. Sai Allah ya ce la yu'minuna bihi, ba su imani da Qur'anin, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Fayatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun, sai azaba ta zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba, suna nan kawai sai su ji mutuwa. Fayaqulu hal nahnu munzarun, sai su ce ko za a jira mu, ko za a jira mu, misali mu yi aikin ƙwarai. Law akhartana ila ajalin qaribin fanasaddaqa wa nakun fa asaddaqa wa akun.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Fa asaddaqa wa akun minas salihin, inda za a jira ni sai in yi sadaka in kasance cikin mutane salihai. Shine Allah ya ce fa yaqulu hal nahnu munzaruna, shin ko za a yi muna jinkiri na wani lokaci? Sai Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun, shi yanzu waɗannan mutanen da azaban mu suke gaggawa suna cewa a sako musu azaba in wannan zancen gaskiya ne. Afa ra'aita in matta'nahum sinin, ko ba a yi musu gaggawa azaba ba, idan muka jiyar da su daɗi na shekaru masu yawa, mi kake gani idan muka jiyar da su daɗi na shekaru masu yawa? Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da ake musu alƙawali na azaba ya zo musu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, jin daɗin da aka yi musu na shekaru masu yawa mi ya wadatar da su? Watan da suke cewa a sauka musu azaba yanzu in gaskiya ne. Qul in kana hadha wa
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب
Kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. In wannan Qur'anin gaskiya ne, to ayi muna ruwan duwatsu daga sama ko kuma a zo muna da azaba mai raɗaɗe. Shine Allah ya ce afara aita in matta'nahum sinina, ko da ba a sauka san musu yanzu ba, aka ba su ɗan jin daɗi na shekaru masu yawa. Thumma ja'ahum ma yu'aduna, sannan abin da ake yi musu alƙawali ya zo, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da ake jiyar da su daɗi shekarun da suka yi suna jin daɗi ba su kasance sun amfane su ba. Allah ce ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. In sun ga mutuwa ta zo musu sai su ji kamar ba su taɓa zama duniya ba, illa ashiyatan aw duhaha, sai kamar ɗan marece suka yi ko hantsi kawai suka yi a duniya. Suna ga komi yawan shekarun da mutum ya yi a duniya, in bai yi cikawa ƙwarai ba, to yawan shekarun ba su amfane shi ba. Allah ya ce mai Yahudawa ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗayan su yana fatan yayi shekara 1000 yana rayuwa. To ko kayi shekara 1000 ba su za su tsar da kai daga azaba ba. Don shi hadisi ya tabbata a ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil kafiri fayughmasu fin nari gamsatan, ana zuwa da kafiri sai a tsoma shi cikin wuta tsomawa. Thumma yuqalu lahu, sannan sai a ce mishi hal ra'aita khairan qattu, ka taba ganin alkhairi da ɗaya a rayuwarka? Hal ra'aita na'iman qattu, ka taba ganin ni'ima a rayuwarka da ɗai? Fa yaqulu la wallahi ya rabbi, sai ya ce a'a wallahi ya rabbi, ban taba ganin alkhairi ba, ban taba shiga ni'ima ba. Fa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san kana fid dunya, sai a zo da mutumin da ya fi kowa wahala a duniya. Fa yusbagu fil jannati sabgha, sai a rine shi cikin aljanna rinewa, wata tsoma shi cikin aljanna tsomawa. Thumma yuqalu lahu, sannan a ce mai hal ra'aita bu'san qattu, ka taba ganin damuwa, ka taba shiga cikin matsala a rayuwarka? Fa yaqulu la wallahi ya rabbi, sai ya ce a'a wallahi ya rabbi, ban taba ganin damuwa ba. Don haka ba ko shekara nawa aka yi ba, wa in ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko shekara 1000 kai shekara 2000 bayan su, babu makawa akwai ranar da zaka shiga kabari. Da ka shiga kaman duk wancan daɗin in ka jiyo da waɗannan shekarun ba su yi maka amfani ba. Don shi mai hankali shine mai amfani da abin da yake da shi na rayuwa yanzu domin wannan rayuwar ta kabari. Mai amfani da abin da yake Allah ya hore mai na shekara 30 da ya yi, shekara 40, 50, 60, 70, ya shuka abin da zai dawwama yana jin daɗi ne. Masu hankali sukan je su wahala, ba su baccin safe cikin sanyi da zafi, ya je primary ya yi shekara 6, ya je secondary ya yi shekara 6, ya je university ya yi shekara 6, don ɗai ya samu aikin da da shekara 30 ake ana aiki shi kenan a ritaya. Saboda waccan shekara 30 don haka sai ya yi wa'annan shekarun yana wahala, bale ga shekarun da babu iyaka. In an shiga cikin aljanna khalidina fiha abadan, za a dawwama ciki har abada. Don haka a nan duniya ana ganin wanda bai da wayo, wanda bai da hankali shine wanda bai yi haka ba, bai ƙoƙarin tattalin 'yan shekaru kaɗan ba domin ya samu shekara 30 zuwa 35 yana aiki. To ina ga wanda ya yi hasarar shekaru masu yawa wanda yake ba su da ma iyaka har abada ne. Don haka komi jin daɗin da mutum ya je a duniya, idan mutuwa ta zo in ba mumini ba ne, abin da ake mai alkawali ya zo, to jinkirin da aka yi mai bai yi mai amfani ba, bai yi mai daɗi ba. Sai Allah ya ce
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Sai Allah ya ci gaba da gaya mutanen Makka ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munziruna, ba mu halaka kowace alƙarya ba cikin wayancan da muka faɗo daga mutanen Fir'auna zuwa abin da ya zo mutanen Annabi Musa kenan, zuwa abin da ya zo mutanen Annabi Nuhu da Hudu da Salihu da Annabi Shu'aibu da Annabi Ludu, ba mu halaka wata alƙarya ba. Wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun, face alƙaryar tana da masu gargaɗi.
Watan sai da aka aiko manzanni, game da Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance muna azaba ba sai mun aiko manzanni. Shine wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha munzirun wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. Allah ya ce ba mu kasance muna halaka wata alƙarya ba sai an aiko musu manzo yana karanta musu ayoyinmu. Wannan shine iyaka adalci kenan. Ba haka kawai ake isko al'umma a ta da su ba ko a halaka su da aka wa mutanen Annabi Lutu, aka yi musu ruwan duwatsu daga sama. Ba haka kawai aka isko su aka yi musu ruwan duwatsu daga sama ba. Mutanen Annabi Shu'aibu da aka jarabta da girgizar ƙasa, mutanen Annabi Nuhu da aka jarabta da tufana, da Fir'auna da aka nutsa a cikin ruwa, ba haka ɗaya aka yi musu ba, sai an aiko musu manzanni sun kira su, sun gargaɗe su, in ba su jiya ba sannan azaba ta sauka gare su. Don haka zikra, tunatarsuwa gare ku mutanen Makka, ku tuna fa ga labarin da muka baku nan tahe. Wa ma kunna zalimin, ba mu kasance masu zalunci ba, ba mu zalunci haka ɗaya mu kama al'umma, mu kama mutum da laifin da bai yi ba, ba mu haka. Don haka wannan abin tunatarsuwa ne gare ku. Wannan ƙur'anin da kuke cewa shaidannun aljannu suka sauka da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiyar lamari shine wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaidannu ba su sauko da wannan ƙur'anin ba. Kai, wa ma yanbaghi lahum, bai ma kamata gare su, ba irin harkar su bace. Wa ma yastati'una, ba su ma iyawa, ko da suna so su sauko da alƙur'ani ba su iyawa. Saboda me? Innahum anis sam'i lama'zulun, su game da ji inda ake saukar da ƙur'ani an nesanta su. Suka ce wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Suka ce wa anna lamasna samaa, yanzu da Allah ce nan ba su iyawa, ba su iya tahiya su sauraro. Wa anna lamasna samaa, mun taba sama, mun je mu ji abin da muka saba. Fa wajadnaha muli'at harasan, sai muka sami sama an cika ta da masu gadi. Wa shuhuba, harasan shadidan, watan tsananin tsaro, wa shuhuba, da kuma yula da ake ta jehowa. Wa anna kunna naqu'udu minha maqa'ida lis-sam'i, mun kasance muna zazzaunawa a sama muna jiyo abin da ake faɗi. Wa man yastami al'ana, duk wanda ya tafi saurare yanzu, yajid lahu shihaban rasada, zai samu yula wadda ake jehowa ta faɗo mai. Hadisi ya tabbata daga Imamu Ahmad cikin Musnad ɗinai, ya ce haddathana Abdullahi bin Numair عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما. Yana ba da labarin yadda aljannu suke tafiya sama suna jiyo labari, daga baya kuma aka hana su. Imam al-Bukhari ya fidda hadisin daga hanyar Zuhri, qala akhbarani Yahya ibn Urwa bin Zubair annahu sami'a Urwa ibn Zubair yaqulu أخبرني يحيى بن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير يقول قالت عائشة رضي الله عنها, Aisha Allah ya yarda da ita ta ce, sa'ala nasun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam anil kuhan, wasu mutane sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da bokaye. Faqala, sai Annabi ya ce, innahum laysu bi shay'in, bokaye ba komai ba ne, makaryata ne. Qalu, sai mutane suka ce, ya Rasulullahi, innahum yuhaddithuna bi shay'i yakunu haqqan, bokaye na ba da labarin abu kuma ya kasance gaskiya ne. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, tilkal kalimatu min al-haqqi yahtifuha al-jinniyu fa yuqarqiruha fi udhni waliyihi ka qarqarati dajaji. Wannan kalima ce da aljannu ke zuwa sama sai su sato, sai su jefa ta cikin kunnen majibincinsu, shine boka, kamar yadda kaza take kucen abinci ƙasa. Fa yakhlituna ma'aha akthara min mi'ati kadhiba, sai bokaye su haɗa fiye da ƙarya 100 tare da wannan. Sai mutane su ce ai, sai su gaskata su da abin da suka faɗi, su ce ai nan sun taɓa faɗin magana kaza ta zama gaskiya.
Sai Allah ya ce innahum anis sam'i lama'zulun, su ji abin da zai aukuwa a sama an je an nisantar da su daga ji. Amma abin da suke yin, ɗayan su ya hau ɗaya, kamar da za mu zo mu karanta wani hadisi shi ma cikin Sahih Bukhari, in ɗayan su ya hau ɗaya suka je sama, sai a jeho yula. Wata ran kafin a jeho yula sun ji wani kalma ɗaya, na sama sai ya gaya mana ƙasa, na ƙasa ya gaya mana ƙasa, na ƙarshe sai ya wuce da ita zuwa ga shaiɗanin aljannu. Su kuma sauran wasunsu su mutu, wasunsu su kararraye, su halaka, sai su koma a makewayi, su koma a wasu wajaje. Idan wani ya shiga bai karanta addu'a ba, idan wani ya yi kuskure ya taka su bai karanta azkar ba, bai karanta addu'ar shiga ko fita ba, sai masi na aljannu ya same shi, sai ya dinga samun wasu wasi a lamari ne, sai ya dinga yawan mantuwa, sai ya dinga lamari ya dinga rikice mai, sai ya kasance kullum yau a yi ruqiya, gobe a shi magani. Ta hanyar haka yake aukuwa. Sai Allah ya ce mai gaba, fala tad'u ma Allahi ilahan akhar.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
Sai Allah ya jiyo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mai falata da umma Allahi ilahan akhara, kada ka kira wani abin bauta tare da Allah. Allah ya san Annabi ba zai kira ba, amma yadda Hausa ake cewa a tamna tsakuwa a ba a ya tsoro. Allah na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fala da umma Allahi ilahan akhara, kada ka kira wani abin bauta tare da Allah. Kamar ce mai da yayi wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ke ce annabi
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ke ce ma Annabi wala qad uhiya ilayka, hakika an yi maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, da wa'inda aka gabaninka na manzanni, la in ashrakta, idan ka yi shirka da Allah, la yahbatanna amaluka, aikinka zai rushe. Kaga Annabi sallallahu alaihi Allah yake faɗa maka tare da Annabi sallallahu alaihi tabbas ba zai shirka da Allah ba, amma domin ya kasance misali. Don shi wata Annabi sallallahu alaihi shi kanshi yana addu'a, sai yayi addu'a abin da bata yi munasaba da shi ba, amma don ya koya ma mutane, ya ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu. Allah ka yafe mini abin da ni gabatar suwa na zunubai na. Masumi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya zo mu zunubai, amma Allah ya ce, Annabi ya ce Allah gafarta min abin da ni gabatar na zunubai na, da wanda attafe, da wanda ni a ɓoye, da wanda ni a bayyane, da wanda ni banna ni wuce iyaka wajen ni. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam masumi ne, ko zunubin bai yi, bale banna da wuce iyaka wajen zunubi. Amma mu da yake mabiya ne muna yi, sai ya koya muna domin in ya faɗi mu ma mu iya. Nan ma shi aka wa magana, amma da mu ake, domin mu kula, domin duk lokacin da aka kira shi to duk mun shiga ciki, in ba wani abu ke nuna khususiya ba. Sai Allah ya ce fala tad'u ma Allahi ilahan akhara, kada ka kira wani abin bauta tare da Allah, fatakuna minal mu'azzabin, sai ka kasance cikin waɗanda za a azabtar suwa. Wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi kira ashirataka, ƴan uwanka, al'aqrabi ne na kusa. Haka aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, da ya fara da ƴan uwa ne na kusa, wa anzir ashirataka alaqrabin. Sannan aka sauka san mai litunzira ummal qura wa man haulaha, kayi gargaɗi ga Makka da waɗanda ake wayanta. Sannan aka sauka san mai wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, watan ba mu aiko ka ba sai ga dukkanin mutane, kana mai gargaɗi, kana mai bushara. Watan mataki mataki Allah ya koya maka yadda ake plan, kaɗan kaɗan ake tafiya, ba komai ake ɗauka lokaci ɗaya ba. Don haka na farko, wa anzir ashirataka alaqrabin. Mutane da yawa kuskuren da suke yi ba su yin wannan, ka kira ƴan uwanka na kusa. Duk in za ka wa'azi da mai karantarwa, ya kamata a ce gidanka akwai karatu. Don shi Shehu Dan Fodiyo ya ce wasu malamai Kuskuren da suke yi, sai su je suna can suna karanta suwa, su bar iyalinsu a cikin duhu. Wannan bata ne, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kasance kana can kana koya ma wasu, kai ga na kusa gare ka ba su iya ba. Da aka sauka sama Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ayat, in ji Abdullahi bin Abbas ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam safa, sai Annabi sallallahu ya zo bisa dutsen Safa, fasa'ida alaihi, sai ya hau dutsen Safa. Saboda idan mutum zai magana, in ya hau sama inda ake gani an fi ji ne, don shi mutane ke hawan mimbari, liman in zai huɗu ba, in za a wani babban magana aka yi taro, sai shi ma aza wani dandamali a hau domin mutane su je. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fasa'ida alaihi, ya hau dutsen Safa, thumma nada, sannan yayi kira, ya ce ya sabaha, kalma ce da Laraba ke faɗi, ya mutane ku taru, za a yi wata magana. Fashtama annasu ilaihi, sai duk mutane suka taru. Baina rajulin yaji'u ilaihi, tsakanin wanda ke zuwa da kai ne, wa baina rajulin yab'athu rasulahu, da wanda ke aika ɗan sako, tunda yana da mutunci, yana da daraja gare su, yayi kira, don haka wani ya tafi, wani ya aika ɗan sako wanda adda wani uzuri. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bani Abdul Muttalib, ya bani Fihir, ya bani Lu'ai, ya kira wa'annan makusantan shi na ƙabilu, sai ya ce ara'aytum law akhbartukum anna khaylan yafsahu bi safahi hadha aljabali turidu an taghira alaikum saddaqtumuni? Kuna ganin in ba ku labari ga dawaki nan na yaƙi sun zo akan wannan duci, suna son su auka muku da yaƙi, za ku gaskata ni? Qalu na'am, suka ce za mu gaskata ka. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ni ina gaya muku mai gargaɗi nike kafin azaba mai tsananin ta zo muku, ta yaƙin Badar kenan ko ta mutuwar ku da shiga wuta. Don haka tun da gaskata ni kuke yi, in ni faɗi kuna yadda, ba zuwa ni in gaya muku cewa ga masu yaƙi nan tafi ba, a'a, yanzu zuwa ni in gaya muku cewa ni Allah ya aiko ni in yi muku gargaɗe. Faƙala Abu Lahabin, sai Abu Lahab ya ce mai tabballaka sa'iral yaumi, cir da kai sauran yini. Amma da autana illa li hadha, baka tara mu don komai ba sai wannan. Wa anzalallahu tabbat yada Abi Lahabin, sai Allah ya saukar da tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Haka Imamu Ahmad ya fidda wani hadisi, ya ce haddathana Waki qala haddathana Hisham an abihi. Hisham an abihi, wane ne abihi? Hisham an abihi. Ina wanda muke zuwa? Ina? Urwa, ahsant. Urwa bini Zubair, eh. An abihi an Aisha, ga yana an abihi an Aisha. Wani na cikin isnadai da suka fi kowaɗanne isnadi inganci. Cikin isnadan na Aisha, ya ce Hisham an abihi an Aisha ya fi kowanne inganci. Qalat, Nana Aisha tace lamma nazalat wa anzir ashirataka alaqrabin, lokacin da aka saukar da wannan ayat ta Annabi ka gargaɗi yan uwanka makusanta, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin, ya ke Fatima diyan Muhammad, ya Safiyatu bintu Abdul Muttalib, ya ke Safiya ya Abdul Muttalib. Safiya ya suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Gwaggon shi ce ko ya uwan mahaifin shi ce. Ya bani Abdul Muttalib, ya Safiyatu bintu Abdul Muttalib, ya bani Abdul Muttalib, la amliku lakum min Allah shay'a, bani muku maganin komai ga Allah in ba ku bi Allah ba, bani mallakan muku komai daga Allah. Saluni min mali ma shi'tum, a dukiyata ku roki duk abin da kuke so in baku. Man qata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, duk wanda aiki ne ya yanke shi, nasaba tai ba za ta amfane shi ba. Ala kulli halin, wa'annan hadisan sun nuna muna wannan aikin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na kiran yan uwa ne makusanta yayi, sai mutum ya tashi ya bi Jama'atu Tabligh kwana 40, su je ƙasa kaza, su je gari kaza wajen da'awa da wa'azi, gida ne kuma bai koyar da kowa ba, bai karantar da kowa ba. Wanda yake wannan ba daidai ba ne, ya saba mu koyarwa irin wadda aka sauka sama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda a wajibi gare ka da ka tsaya tsakanin matarka da 'ya'yanka suka iya sallah, suka iya waye, wannan shi a wajibinka, shi a wajibin kowa. Sannan sai ka shiga wajen kiran saura. Sai Allah ya ce wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka sassauta sasanninka, ka sassauta fikafikanka, watan kai kankantar da kai, kai rahama liman ittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda suka bi ka na mu'minai. Ba a mu'minin girman kai.
Gun mumini ana sassauta mai, ko ka fi shi kuɗi, ko ka fi shi nasaba, ko ka fi shi ilimi, ko ka fi shi jin tsoron Allah, kasancewa ta mumini ba a yi mai girman kai. Don haka waɗanda ba san kowa ba su da ma sai musulmi cikin su suke kuma su ne musu girman kai, wannan kuskure ne. Ko kuɗi gare ka, ko ilimi gare ka, ko mulki gare ka, ko nasaba gare ka, ko wata ɗaukaka gare ka, Allah ya ce wa janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana wanda ya fi ka komai da kake da shi, yake cewa ka sassauta sasanninka, ka sassauta fikafikanka, ka yi tawazu, ka kankantar da kai, ka sassauta mu'amala ga waɗanda suka bi ka na muminai. Fa ina asauka, in waɗannan mutanen Makka suka saba maka, fa qul inni bari'un mimma ta'malun, ka ce musu babu ni babu ku daga abin da kuke aikata. Wannan shaki ce ma alwala'u wal bara. Dole sai an same shi. Muminai kai musu wala'a, shine wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Dole ka nuna yan uwantaka da jibintaka ga muminai. Waɗanda ba haka ba kuma dole ka nuna barranta gare su. Barranta shine in kana zaune da mutum yana aikin sabon Allah, kana zaune da mutum yana shirka, kana zaune da mutum yana kaza, babu yadda za a yi sai kun zauna tare. Dole ka nuna mai wannan aikin da kake babu ne babu ka. Ba zai gayyace ka a wannan aikin ba, kai mai mujamala, kai gudun kare ne ya ɓaci, ka je wannan aikin. Wani dole ta haɗa ku zama da shi a hostel, wani dole ta haɗa ku zama da shi a gida, wani dole ta haɗa ku, amma yana ayyuka wanda ba da daidai ba, yana ayyukan ɓanna a bayan ƙasa, daɗa musulmi ne ko ba musulmi ba ne, amma dole baka iya rabuwa da shi don dole ta haɗa ku. Wani haɗin na tafiya cikin mota ne, wani haɗin na zama ne na wani ɗan lokaci kaɗan. To abin da za ka yi, wannan aikin da yake mugu ka barranta da shi, ka ce babu ka babu wannan aikin. In aikin ɓanna ya yi yawa inda kake fa, ya za ka yi? Sheikh Nasiru Albani ya ce misali idan yanzu a gari, ya ce in ka fito sai ka ga wannan babu ɗan kwali, waccan babu ɗan kwali, waccan babu kaza kaza, duk sai ka ce ma wannan na baranta da ke, babu ne babu ki, ke ba babu ki babu ki, ke jira ba kawo layi gare ki ba, kaka akwai matsala, ka zai wani sai a hankali. Sai ce sai in ce Allahumma inni atabarra'u ilayka min hadha, ya Allah babu ni babu wannan aiki, ya Allah ban yadda aka yi ba. Dama fa illam yastati fa bi qalbihi ko wadhalika adhaful iman. Idan banna ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, to in ba minbari gare ka a masallaci ba, ko wani peji gare ka a Facebook ko waye, baka iya bin ɗaiɗaikun mutane kai musu wa'azi. Wannan yana aukuwa ne kawai in kila guda ce ake wanda ake tare da kai, amma in ta game gari gaba ɗaya sai ka nuna ɓacin ranka. Yace in ce Allahumma inni atabarra'u ilayka min hadha, ya Allah na barranta da wannan aikin, ya Allah ban yadda ba, ya Allah ba da yadda ta ake wannan aikin ba. Fa ina sauka fa qul inni bari'un mimma ta'malun, idan sun saba maka ce ya Allah na barranta da abin da suke aikatawa. Wa tawakkal 'alal azizir rahim, ka dogara kai annabi kai ma ga al'azizu mabuwayi, arrahimu mai rahama. Kun ga ko su ma mushrikan Makka ana maganan su kamar da aka yi maganan sauran mutanen da suka kangare ma annabawansu. Allah ya rufe da wa'annan siffofin nashi guda biyu na buwaya da jinƙai. Wane ne al'azizur rahim ɗinan da ya ta wuce mu? Shine allazi yaraka hina taqumu, wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayuwar dare ko kake tsayuwa wajen da'awa, kana kiran mutane zuwa ga Allah, ko kake ta sallah da daddare. Wa taqallubuka fi sajidina, kuma yake ganin juja, wa taqallubaka fi sajidina, yake ganin jujjuyawa ka cikin masu sujuda. In ka hito masallaci yana ganin jujjuyawa ka kana sallah cikin sallar jama'a. Akwai fasara ta zo daga Abdullahi bin Abbas, yana ganin jujjuyawa ka cikin tsatson annabawa. Wata annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana ganin ne tun cikin tsatson annabi Adam haka zo su annabi Nuhu, har aka yo ƙasa su Annabi Ibrahim, su annabi Ismail. Amma dai fasara wadda tafi ƙarfi shine wa taqallubaka fi sajidin, yana ganin jujjuyawa ka cikin masu sujuda cikin sallar jama'a. Wannan ma yana nuna muhimmancin sallar jama'a. Innahu huwas samiul alim, lalle shi Allah as-sami'u mai ji ne, al-alimu kuma mai gani ne. Qul a'unabbi'ukum.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Allah ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, ku da kuke zargin cewa shedannu suka sauka sama annabi wannan abin, to bari in gaya muku su wane shedannu ka sauka wurin su. Tanazzalu ala kulli affakin athim, wanda suke sauka a kansu, suna sauka akan duk mai kirin ƙarya, athim mai yawan sabo.
Watan waɗanda suke ƙarya suke yawan sabo, su shaidannu ke sauka gare su. Yulquna sam'a, suna jefa musu abin da suka jiyo daga sama. Wa aktharuhum kadhibun, mafi yawan su maƙaryata ne. Imam al-Bukhari ya fidda hadisi ta hanyar al-Humaidi, ya ce haddathana Sufyan an Amr, Sufyan an Amr, wani Sufyan? Sufyan bin Uyayna. Sufyan an Amr, Sufyan bin Uyayna. قال سمعت عكرمة يقول سمعت أبا هريرة يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce إذا قضى الله الأمر في السماء، idan Allah ya yanke wani al'amari a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha khudu'anan liqawlihi, sai mala'iku su dinga buga fikafikansu suna masu kankantar da kai ga faɗin da Allah ya yi, ka annaha silsilatun ala safwan, kama ana buga ƙararrawa bisa ga babban duci. Fa idza fuzzi'a an qulubihim, sai su faɗi su suma. Fa idza fuzzi'a an qulubihim, idan an ka wanye daga zukatansu suka farfado, qalu, sai su ce ma mala'ika Jibrila, mala'ika Jibrilu, ma za qala rabbukum, mi Ubangijinku ya ce? Qalu al-haqqa, sai mala'ika Jibril ya ce gaskiya Ubangiji ya faɗi, wa huwal Aliyu, kuma shine maɗaukaki, alkabiru, mai girma. Fa yasma'uha mustariqus sam, sai mai satan magana na aljannu sai ya ji wannan magana. Wa mustariqus sam'i hakaza ba'dhum fawqa ba'dhin, wasafahu Sufyanu biyadihi fa harrafaha wa baddada baina asabi'ihi. Sufyanu sai ya ce mustariqus sam haka suke, ɗaya na bisa ɗaya, sai ya misalta da hannu ne, ya miƙe farutta ne, ya aza wasu bisa wasu, ya ce haka suke, wasu na akan wasu. Fa harrafaha wa baddada baina asabi'ihi yasma'ul kalimata, sai wannan aljanin da ya je sama sai ya ji kalima ɗaya, fa yulqiha ila man tahtahu, sai ya jefa ta ga wanda a ƙasa ne, hatta yulqiha al-akharu ila man tahtahu, har shi ma wannan ya jefa ta ga wanda a ƙasa ne, hatta yulqiha ala lisani sahiri aw al-kahin, har su jefa ta ga halshen mai sihiri ko boka. Fa rubbama adrakahu shihabu qabla an yulqiha, wani lokaci yula da ake jefowa sai ta samu ɗayan su kafin ya jefa wannan kaliman. Wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, wani lokaci sai ya jefa kalimar kafin yular ta faɗo mai. Fa yakdhiba ma'aha mi'ata kadhba, sai yayi ƙarya tare da ita ƙarya 100. Fa yuqalu, sai a ce qad qala lana yawma kaza kaza wa kaza, shin wata ran kaza fa ya ce muna kaza da kaza. Fa yusaddaqu bi tilkal kalimati allati sumi'at minas sama'i, fa yusaddaqu bi tilkal kalimati allati sumi'at minas sama'i, sai a gaskata shi da waccan kalimar da ya ji daga sama. Don haka haka aljannu kai wata ran bokaye sai su faɗi abu kuma ya zama gaskiya. Bokaye suna da hanyoyi daban-daban daban-daban da suke yi. Sai wata ran a jiyo kalima suka yi ta sama, wata ran kuma aljannu suke amfani da shi. Jiyo kalima ta sama suna yi ne ga abin da zai aukuwa wanda babu wanda ya san shi, abin da ke aukuwa wanda babu wanda ya san shi, kamar su ce ga wanda zai ci zaɓe shekara kaza ko ga wanda zai kaza, wannan sai ya kasance sun jiyo. In suka faɗi magana ɗaya ka tafi ka san duk duniya babu wanda ya santa, suka gaskata ka, ka jiya da suka faɗi suka ya tabbata gaskiya suka faɗi, to duk lokacin da suka faɗi sai ka ce ai nan sun faɗi kaza, ai nan sun faɗi kaza, ai nan sun faɗi kaza. Wani lokaci kuma suna amfani da aljannu sai su jiyo abin da ya auku ne wannan ba abin da bai auku ba ne, abin da ya riga ya auku a inda yake akwai aljannu, kuma suna amfani da aljannu, suna yi musu sujuda, suna yi musu yanka, suna sa su shirka, suna hana su sallah. Sai ya kasance sun kawo musu labarin ga abin da ya auku gida ne kafin ya zo, ga wanda an makwabci ne, ga wanda aka kaza, ga surar wani a gwada mai, sai ya kasance sun karkare. Watan kuma sai su sa aljani ya je ya yi aikin, kamar wani da ya ce an a kotu ana neman wani abu, an ce lalle an kawo shi za a yanke hukunci kaza. Suka je aka matsa mai je inda boka, boka ya ce ya aka yi, aka ce, ya ce ai 'yan sanda za a sa, an ce za su kawo abin nan kaza, ya ce ku tafi ba za a samu shi ba. 'Yan sandan da aka ba ajiya abin nan ya yi ta zufa, ya yi ta nema ne bai gan shi ba. Aljannu kawai sun sace, an sa aljani ya sace abin. Don haka ko da aka zo kotu babu shaida, babu exhibit da za a kawo a yanke hukunci.
Duk suna irin waɗannan abubuwan, sai ya daidai da kila wannan da aka ba ajiya abin nan bai karanta azkar ba, amma in ya karanta azkaran nan sai ya kasance aljanin da za a aika ba zai iya kusanta ba. Inda ya aje abin ya ce bismillahi, sai ya kasance aljanin in ya zo ba zai iya samun nasara akai ba. Amma ya aje bai ce bismillahi ba, ya tashi bai yi azkarus sabahi wal masa ba, kila an tashi gidan ana sauraron kiɗi ko wani abu, don ka aika aljannu dama da sauri sai su ɗauka. Mutum ya aje abu ya nema sama da ƙasa bai gane shi ba. To duk irin wannan abin ke aukuwa domin aljannu suna da hanyoyi daban-daban da suke halaka mutane. Tayyib, sai Allah ce mai wa shu'ara'u.
والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Sai Allah ya rufe surar da maganar mawaka, wanda ya daga nan aka samu surar suna. Sai Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Mawaka batattu suke biyan mawaka, batattu na aljannu da batattu na mutane. Sai Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin ba ku gani ba a kowane rafi fadawa suke yi, komi faɗi suke da abin da ke yiwuwa da wanda baya yiwuwa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma suna faɗin abin da ba su aikatawa, ko yabon mutum suka yi suna yabo ne da abin da baya da shi, suna in kansu suke yabo suna yabon kansu, ko suna faɗin magana game da kansu wadda ba ta yiwuwa. Muhammad bin Ishaq a cikin Almagazi ya fidda wata kissa daga Zai Yazid, na ce kissa domin bai inganta ba, daga Yazid bin Abdullahi bin Qusayt an Abil Hasan Salim al-Barrad an Abdullahi Maula Tamim ad-Dari qala, ya ce lamma nazalat wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, lokacin da aka saukar da wannan ayat ta wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, ja'a Hassan ibn Thabit, Hassan bin Thabit mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa, wa Abdullahi bin Rawaha, da Abdullahi bin Rawaha da shi ma yana waƙa, wa Ka'ab bin Malik, su uku duk suka zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hum yabkuna, suka zo suna kuka. Qalu, suka ce qad alima Allahu hina anzala hadhihi al-aya annana shu'ara, lalle Allah ya sani lokacin da aka saukar da wannan ayat cewa mu mawaka ne, kai ya zan da mu ake ya Rasulullah. Fatalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam illal ladhina amanu wa amilus salihati, sai annabi sai karanta musu ai Allah yayi togiya, ya ce banda waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Qala antum, sai annabi ya ce ku ake nufi, wata ana nufin Hassan bin Thabit da Abdullah bin Rawaha da Ka'ab bin Malik. Amma kissa bata inganta ba, musamman ma cewa surar ta Makka ce, su kuma waɗannan a Madina suke wa annabi waƙa. Amma babu shakka duk sun shiga cike, duk mai imani, kuma su ne farkon masu imani da aka san suna waƙe. Waƙe suke ba irin waƙa ta zambo ba, irin waƙa ta suka, irin waƙa ta wadda ke kaɗa shawa, irin waƙa don shi koyau aka yi waƙe kawai, waƙe ne na yabon annabi, ko waƙe ne na yabon ilimi, ko na makaranta, ko na tarihi, ko na ilimi, wanda na ɗaya babu kiɗi tare da shi, na biyu kuma babu wani kalmomi ciki wayanda suke ba daidai ba, kamar kalmomin shirka, kalmomin ɗaukar asifa Allah a ba annabi sallallahu, ko kalmomin rage ma annabi sallallahu kima da rage mai daraja, ko kalmomi masu ingiza mutum ga aikin sabo, ko masu ingiza mutum ga ayyukan shawa. To ya an yi babu matsala, domin Allah ya yi istithna'i, Allah ya yi togiya ga mawaka, sai ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, face wanda suka yi imani da Allah suka yi aikin ƙwarai, wa zakarullaha kathiran, suka ambaci Allah da yawa. Watan ba waƙa ɗaya suka iya ba, suna karatun Qur'ani, suna ambaton Allah, suna sallah. Kaga suna da bambanci da mawaka zalla.
Su sana'ar su karatun Qur'ani, su abin da suke shine karatun Qur'ani, shine sallah, shine ambaton Allah, amma suna waƙa. Wantasaru min ba'di ma zulimu, suka nemi ramuwa bayan an zalunce su. Wata an yi musu waƙa, an soki musulunci, suka yi waƙa, suka yi mai da martani. To wannan Allah ya ce banda su cikin mawaka waɗanda mabata kabi, su sun rama ne, musulunci aka soka sannan suka yi ƙoƙarin kai martani. Wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun, lalle waɗanda suka yi zalunci za su san wace majuya suke juyawa. Wata in sun shiga cikin kabari, in Allah ya damƙe su, in sun ka shiga cikin wuta, za su san cewa juyawa ga juye-juye cikin wutar ba in da suke yi a duniya ba ne, ba abu ba ne mai sauƙi, abin da suka yi sun zo akiba ta. Wannan shine ƙarshen wannan surar, wanda yake wannan sura kamar da muka faɗi ta yi magana ne game da tauhidi, game da bautawa Allah, gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tabbatar da za a yi tashin alkiyama. Aka kawo wa'annan annabawa guda bakwai, aka ba mu labarin su, aka ba mu kuma labarin da suka yi gwagwarmaya da jayayya da mutanen su, yadda aƙiba ƙarshen lamari ya koma gare su da gaskiya. Kuma sannan daga ƙarshe Allah ya kira zuwa ga mutanen Makka da su dawo su bi Allah, su dawo su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su dawo su bi Qur'ani, kada abin da ya samu wa'ancan mutanen ya same su. Zikra wa ma kunna zalimin. Allah ya ce wa'annan kisoshin duk mun kawo su ne domin tuni gare ku, kuna yanzu mu ba azzalumai muke ba, ba mu azabta suwa sai mun aiko manzo, kuma ga manzo nan mun aiko muku. Da ƙarshe Allah ya soki mawaka masu waƙoƙi da suke saba ma addini, masu waƙoƙi da suke yin ƙarya, suke faɗin abin da ba su aikatawa, yayi istithna'in muminai. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Da haka za mu shiga sura ta gaba, suratul Namli, wadda ita ma Makkiya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم
Ulaika lahum su'ul azabi wa hum fil akhirati.
أولئك لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Dawo, ulaika alladhina lahum su'ul azabi.
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة هم الأخسرون.
Suratul Namli ita ma Makkiya ce, ita ce sura ta 27 a tsarin surorin Qur'ani. Da suratul Shu'ara'i da suratul Namli da suratul Qasas da suke jere a cikin Qur'ani, haka suke jere wajen saukar da su. Sai da aka fara saukar da suratul Shu'ara'i, sannan aka saukar da suratul Namli, sannan aka saukar da suratul Qasas. Wannan suratul Namli tana da ayoyi 93, kuma ita ma an samu sunanta ne daga kalmar naml da aka faɗa ciki. Kuma da kamar yadda faɗi a farkon suratul Shu'ara, mafi yawa ana sa ma sura suna ne da kalimar da bata haɗo cikin kowace sura ba sai cikin wannan surar. Wannan suratul Shu'ara'i, kamar yadda suratul Namli, kamar yadda suratul Shu'ara'i ta gabata, ita ma tana koyar da abubuwa guda uku. Na farko shine bauta ma Allah shi kadai. Na biyu shine gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzancin shi. Na uku kuma magana tashin alkiyama. Wannan shine mafi girman sako da a cikin dukkanin surorin da aka sauka suwa a Makka. Kuma ita ma Allah ya faɗa mana labarin annabawa ciki, ya fara mana labarin Annabi Musa kamar yadda suratul Shu'ara ita fara da labarin Annabi Musa. Sai dai labarin Annabi Musa a nan a cikin suratul Namli ya fara ne daga zamanai tun inda, kamar yadda Allah ya ce wa qala Musa li ahli inni anastu naran, daga inda Annabi Musa Ya je wajen wuta, wata inda aka bashi manzanci kamar na suratul shu'ara'i, amma da wasu lafuzza wanda ke sun sha bamban kaɗan da wanda a cikin suratul shu'ara'i. Haka nan Allah ya ba mu labarin Annabi Dawuda a ciki da Annabi Sulaiman. Haka nan Allah ya ba mu labarin Annabi Salihu a ciki da kuma Annabi Lutu. Wa'annan su ne labarin annabawan da wannan surar ta kunsa. Allah ya ce Asin, kamar dai da muka faɗi a farkon waccan surar cewa wa'annan haruffan na farkon sura Allah shi ya san abin da yake nufi da ma'anarsu. Tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Kamar yadda muka faɗi a farkon suratul shu'ara, Allah yana kiran Qur'ani da tilka, wancan na nesa, don girmamawa, domin Qur'ani shi as-sama a komai. Fi suhufin mukarramatin, sai Allah ce marfu'atin mutahhara. Don haka komai Qur'ani shine sama. Don shi tilka wa ayatul qur'ani wa kitabin mubin, wancananka da ake karantawa ayoyin Qur'ani ne da littafi bayyananne. Hudan, shi Qur'ani shiriya ne, wa bushra, kuma bushara ne, lil mu'minina, ga muminai. Su wane ne muminai? Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Wayanda ke tsaye da sallah, suna ba da zakka, kuma suna da yaƙini da lahira. Al'amuran gaibu da aka faɗa musu sun yadda cewa lalle za a yi tashin kiyama kuma za a yi hisabi, don haka ba sai sun gani ba. Cikin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan lokacin, a tunane na materialism da yake shigo mu na cewa ba a yadda da komai sai wanda aka gani, tana ake karyata azabar kabari, tana ake karyata tashin alkiyama, tana ake karyata a samuwar Allah shi kan shi, domin gaibu ne. Don haka duk wanda ke shakku ga gaibu, to sai ya zan dai bai da abin bauta ma, domin Allah ma bai ganai ba. Don shi kamar yadda a waccan surar Nisa aka karanta muna, muminai dai su ne wanda suka imani da gaibu. Ga yana Allah ya sake maimaitawa, wa hum bil akhirati hum yuqinun. Ina lahiran nan take? Allah ya gaya muna za a je, mun yadda za a je. Ba dole sai mun san komai ba. Ba aqida mu bata ginu mu musulmi akan cewa sai mun san komai ba. Dama abin da an musulunci al-istislamu lillahi, miƙa wuya ga Allah. In za mu tsaya a dukkan komai sai mun sa iyaka hankalinmu mun ce da shi za mu hukunci, to babu buƙatar wahayi kenan. Shi kuma wahayi yana zama muhaimin alal aqal, wata ya zama shi ka hukunta hankali, yadda wahayi ya ce a yi haka ake, kuma haka ne a daidai. Don haka muminai su ne waɗanda suke da yaƙini ga za a yi tashin alkiyama. Sai Allah ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu. Kullum suna ganin su a daidai, kullum ci gaba da suke samu na rayuwar duniya, kullum ci gaba da suke samu na iya tafiyar da zamantakewar duniya, na shugabanci, na samun nasara akan wasu, na ƙere-ƙere na wasu abu, sai su ga kamar shine daidai. Fahum ya'mahun, amma suna cikin bata, suna cikin bata na hanyar lahira. Sai Allah ya ce ulaika allazina lahum su'ul azabi, wa'annan su ne wa'anda ke da mummunan azaba ranar alkiyama, wahum fil akhirati humul akhsarun, kuma a ranar tashin kiyama su ne masu hasara. Su'ul azabi nan yana iya zama a wajen ansar rai, lokacin za a karɓi ransu ya kasance za su sha tsananin azaba, kamar yadda Annabi sassan ba mu labari a hadisin Bara bin Azib, yadda ake cire ran wanda yake kafiri da tsananin azaba da tsananin wahala, kamar ƙaya ce da aka sa a cikin kaɗa da aka yayyafa ma ruwa. In za a tasgo, za a tasgo da wani sashen kaɗat da wani sashen audugar ta laƙe gare ta. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce ulaika allazina lahum su'ul azab, wayannan su ne wayanda ke da azaba mai tsanani, azaba mummunan azaba. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, kuma ranar lahira su ne mafi hasara in an tashi ranar alkiyama. Sai Allah ya ce ma annabi wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, lalle kai kana karɓar Qur'ani daga alhakim mai tsananin hikima, al'alim mai tsananin ilmi, wanda abubuwan da ake faɗi na cikin Ƙur'ani abubuwa ne wanda hukunce-hukuncen sun haɗu da hikima da ilmi. Wayannan siffofin biyu Allah yana haɗa su waje ɗaya a cikin Ƙur'ani, domin duk wanda ya yi hukunci ba da ilmi ba, da fin ƙarfi, zai yi zalunci.
Wanda kuma yana da ilimi amma baya da ƙarhin yin hukunci, to shi kuma yakan samu matsala, sai kasance ba zai iya hukuntawa ba. Duk yadda kake so kake da ilimin yadda ake shari'ar musulunci, in ba kai da iko ba da mulki, sai dai zan ka san yadda ake, ka san hukuncin kaza shine kaza, amma ya za a yi a yi baka iya yi. Don haka shi kuma Allah hukunci hukunci ne daga alhakimu, mai hikima ne, daga al'alimu ne. Don shi duk yadda jama'a suka yi ƙoƙarin yin hukunci hukunci na zamantakewa, ba su kai ga na Allah, saboda jama'a dukkaninsu Allah ya ce musu wa ma utitum minal ilmi illa qalila, gaba ɗaya haɗe su ɗan kaɗan na ilimi aka ba su. Shi kuma Allah cikin sunaye ne babu al'alimu, cewa malami masani, sai dai alimun, mai tsananin sani. Amma in ka ji alimu to malami ne wanda ya san wani abu bai san wani abu ba, amma shi Allah alimun ne, mai tsananin sani, ala wazni fa'ilun. Saboda haka Allah mai hikima, mai tsananin hikima da hukunci, sannan mai tsananin ilmi. A nan za mu dakata yau. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Gobe in Allah ya yarda za mu tashi a farkon kissa Annabi Musa alaihi salam. Sai akwai tambayoyi da aka rubuto wanda muke ansawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Malam, wanda zai yi tafiya cikin lokacin azumin ka, an ce yana iya ajiye azumi. To malam, shin zai ci abinci tun da safe? Da fatan malam huta lafiya.
Abin da ya fi ya bari sai ya fara tafiya, in ji wasu malamai. Dalili kuwa shine yana iya fasa tafiyar. Uzuri na iya kama shi ya kasance tafiyar ta fasa. Sai ya kasance kaga ayi an samu matsala. Shi kai ne bai san hukuncin kai ne ba. Ya yi ta shakku, ya yi ta abin da haka in ya bari sai da ya kama hanya sai ya aje azumi ne ya fi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara malam ilimi mai amfani. Malam, muna sallar alkamis, sai liman ya yi mantuwa wurin ya sallame da raka'a ta biyu, sai ya tashi zai yi ta uku, sai an kai mai tasbihi, sai ya dawo zaune ya sallame, sai ya yi ba'adiyya. Malam, ko akwai ingancin yin haka?
Eh, babu matsala, ya dai yayi daidai. Imam al-Bukhari yayi babi cikin Sahih al-Bukhari, ya ce babu sahwi fil fardi wan nafli. Ya kawo hadisi ko athar daga Ibn Abbas na cewa ana sujudu sahwi ga nafila. Don haka da yayi haka yayi, inda kuma ya tashi ya ci gaba yayi abita ya kare ko bai sujudu sahwi ba kuma tayi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Cewa babu sahwi fil fardi wat tatawwu'i.
Ya ce tambaya ta malam, ni ne na bacci har juma'a kuma ban farka ba sai gab da sallar juma'a, kuma ko zan tashi sai na tashi da janaba. To mallam, zan iya wankan janaba da juma'a a lokaci ɗaya? Na gode malam, Allah ya ƙara haske.
Eh, za ka iya. Akwai saɓanin malamai ga ana iya haɗe wanka daban-daban a haɗe su waje ɗaya. Mace da tana da janaba, haila ta zo mata, ta bari ta haɗe ta yi wanka ɗaya idan ta samu tsarki. Irin wannan wankan juma'a a haɗe shi da wankan janaba, wannan na juma'a a haɗe shi da wankan janaba duk ya fi sauƙi, shi babu iskali. Saboda wankan juma'a ba wankan ɗoke hadafi ba ne, ba wajen ɗoke wani abu ba ne. Don shi wasu malamai suke ganin wankan juma'a baya isa daga alwala, kuma hakan ne. Misali, mutum ya yi wankan janaba ko bai yi alwala ba zai iya sallah, amma idan mutum ya yi wankan juma'a sai ya yi alwala. Saboda me? Saboda ba wankan ɗauke hadafi ba ne, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yake cewa. Wannan cewa wanka fiye da ɗaya ya ɗauke maka hadafi, ya ɗauke maka wanka ɗaya ya ɗauke maka fiye da sababin wanka ɗaya, suna cewa kamar mutum ne da alwala ta kama shi, kamar ya yi alwala sai ya yi fitsari. Kaga ya yi fitsari alwala ta kare. Ya tashi sallar la'asar, misali sallar azhar yayi sai ya fitsari, kaga alwalar shi ta kare. In ya tashi sallar la'asar yanzu akwai alwala a kan shi. Kai haka nan sai ya koma iska ya hito mai, kaga akwai alwala a kan shi ko? In sai ya yi bayan gari kuma, kun ga akwai alwala a kan shi.
To ya tashi alwala nawa zai yi? Alwala guda, alwala guda ta ɗauke mai dukkanin su. Bai cewa ai yayi fitsari da aka sai mai nashi alwala, yayi rihi sai ya mai nashi alwala, yayi bayan gari sai ya mai nashi alwala. Wannan akan ɗaya daga cikin zantuttukan malamai, kuma insha Allah shi ya fi inganci. Akwai masu ganin cewa kowanne sai an yi mai nashi, amma dai wannan ya isa, ya fi inganci, da wannan Sheikh bin Baz ke ba da fatawa, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam. Don Allah na tambaya ta ya ce, don Allah wani group ne muka buɗa a WhatsApp mai suna Ahlul Qur'an Karim. Mun kasance babu abin da muke a group ɗin a cikin karatun Alqur'ani mai girma, kuma muka ɗaukar wa kanmu cewa a duk ranar Juma'a za mu taru mu yi musaffa suratul Kahfi. Sai dai kash, wani ya ce mana wannan abun da muke yi bid'a ce. Shin malam, ko haka ne zancen wannan bawan Allah? Idan ba haka ba ne kuma, don Allah muna son ka gaya mana wasu kalamai da za mu ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Ɗayyib, kila shi abin da ke magana game da cewa kila suratul Kahfi, kila yana cikin masu ganin cewa hadisin karanta ta ran Juma'a bai inganta ba. Akwai malaman da ke tafiya akan haka. Hadisan dukkanin suna da rauni, an haɗa su kamar da Sheikh Nasiru Albani ya hassana su, insha Allah suna zama hadisi hasan. Ku dinga taruwa Juma'a kuna karanta suratul Kahfi, ni ma ban ba ku shawara ba. Inda cewa kai ku dinga taruwa kuna ta karanta Qur'ani, amma keɓance suratul Kahfi akan ya inganta a karanta ta ran Juma'a, ya zan sai kun taru kowace Juma'a kuna karanta ta, ban ba ku shawara ba. Yana iya fita ya kasance wani abu na saddu zari'a, wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara mana ikhlasi da takawa da sauransu. Malam, don Allah alfarma ce muke so kai mana. Malam, wallahi karatun alaramman nan naka yana ratsa zukatan masu saurare. Malam, don Allah, ya ce malam, don muna so ka roƙa mana Alaramma ya yi mana karatu da muryarsa na complete Qur'an. Mun gode.
Insha Allah na roƙa su da suka rubuto, insha Allah su za su ɗaukar nauyi insha Allah. Amma dai ni na roƙa, ka amince kuma in sun ɗauki nauyi ko? Ya yi kyau.
Ina ganin sauran guda. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam ikhlasi. Ya azumin wadda ta yi haƙo, daga baya idan ta yi kakin majina sai ta ga jini a ciki? Ta biyu, malam, me mafita yin wuturi tare da liman? Gashi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wuturi ƙarshen dare ya fi.
Ɗaya na farko, haɓo baya kare azumi, da kama amai ne ba su kare azumi. Ko da ta yi kaki ya fito mata a makoshi, ba makoshi shine uwa hanzanya ba inda abinci ke shiga, don haka kuma ba abinci ba ne, don haka baya kare azumi. Na biyu, cewa manzo Allah ya ce wuturi ƙarshen dare ya fi, ban san hadisin ba, kuma ina shakkar cewa akwai shi. Kila abin da yake nufi ij'alu akhir salatikum bil laili wutra, eh, shi yake nufi. Amma cewa ku sa wuturi ƙarshen dare, wannan hadisin ban yi tsammanin ba haka yake ba. Saboda haka yi tare da liman shi yafi, shike da hadisi da Annabi ya ce man qama ma al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu laila, wallahu ta'ala alam. Shikenan.
Sai tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka malam, don Allah ina da tambaya. Malam, ni ne na kwanta da rana sai bacci ya ɗauke ni, kuma ina yin bacci sai na yi mafarki. Kafin mani ya fito sai na farka. Ma'ana ko da mani ya fito na farka. Ido na biyu mani ya fito. To don Allah malam, menene matsayin azumi na? Wassalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Yawancin rai mai amfani, amin.
Akwai azuminka, saboda maniyin da ya fito na mafalkin ne, daga mafalkin ne maniyin ya fito, duk da ba cikin mafalkin ba ne, amma dai shi ne ya fito bayan abin nan, shi ne sanadiyya ta yi, ba da gangan ka sai ba. Maniyin da yake kare azumi shine wanda mutum ya fi suwa da kai ne ya yi istimna'i, Shi ma akan kaulin mafi yawan malamai. Akwai kaɗan da suke ganin ko istimna'i kai ka fidda maniyi azumin ka bai kare ba, amma gaskiya kaɗan ne kuma kaulin shazi ne. Mafi yawan malamai suna akan in ka fisuwa da gangan yana kare maka azumi. Haka ya fisuwa da gangan ya jima'i, waɗannan guda biyu su suke kare azumi, wanda ba su ba baya kare azumi. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.